أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أهود إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا uku ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin da ya daidai da 19 ga watan biyar shekara 2018. Allah ya dawo da mu wannan masallaci, Masjidul Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi, a wannan waje da aka fi sanin shi da ƙarƙashin gadar Alu, a cikin wannan gari na wato Sakkwata, birnin Shehu. Allah ka ji kan Shehu, Allah ka yi masa rahama, Allah ya sa ya huta. Muna tafsiri a cikin Suratul Nisa'i. Jiya mun tsaya a aya ta 67, yau za mu tashi aya ta 68. Akramaka Allah, Allah madaukakin sarki ya ce wala hadainahum siratan mustaqima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
Ayat da muka karanta jiya, wa idan la'atinahum min ladunna ajran azima, wancan izan din da ke cikin ayan harfu jawabin ne da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sannan la'atinahum min ladunna, hum din shine fi mahalli nasb maf'ulin bihi awwal, ajran shine maf'ulin bihi sani. To haka nan alwawu nan harfu atfin ne, lamu ɗin nan wato waqi'ati fi jawabi sharti, wato muqaddar zai zamanto walau asbatu lahadainahum. Da mutane wato sun shiryu akan tafarki, ko da sun samu sabati, Allah ya ce da mun shiryar da su. Da aka sai zamanto lamu waqi'ati fi jawabi sharti muqaddar da ma'anan wato walau sabbatu, tunda a can baya ya ce walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Wa idan shine harfu jawabin, la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum, da mun shiryar da su mutane zuwa ga ainihin wato tafarki wanda yake madaidaici. Da haka sai zamanto hadaina fi'ilun madin ne mabnin ala sukuni littisalihi bina addallatu ala alfa'il, wa na addallatu ala alfa'il damirun baridun muttasilin bi fi'lin mabnin ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il, hum sai zamanto shine fi mahalli nasbin maf'ulin bihi awwal, siratan sai zama shine maf'ulin bihi sani. Sannan tafarkin sai da aka yi masa sifa, wani irin tafarki?
Allah sai ya ce siratan mustaqima shine tafarki wanda yake madaidaici. Abu Hayyan a cikin littafinsa Al-Bahrul Muhit, wanda ya rasu hijira 770 da 45, yake cewa Siratul Mustaqim, idan an ce tafarki madaidaici a nan, ya ce huwa al-imanu al-muaddi ila al-janna, shine imanin da zai kai ka zuwa ga aljanna. Yace qalahu Ibnu Atiya, ya ce wasu malamai sun ce huwa at-tariqu ila al-janna, as-siratul mustaqim shine hanya zuwa aljanna. Wasu malamai suka ce al-a'malus salihah su ne as-siratul mustaqim. Yace walamma fassara Ibnu Atiya as-siratul mustaqim bil imani, qala, sai ya ce wa jaa tartibu hadhihi al-aya, sai jerin ya zo a cikin wannan ayar hakada ko kada. Sai ya ce wa ma'lumun anna al-hidayata qabla i'ta'il ajr, abin sani ne ga kowane mutum a dauran duniyan nan, kafin ka kai wajen Allah ya baka sakamakon da ya dace da kai, sai ka rayu akan tabarki madaidaici tukunna. Da haka maimakon a ce wala hadainahum siratan mustaqima wa idan la'atinahum min ladunna ajran azima, sai aka fara faɗar sakamakon da zaka tarar a gaban Allah kafin a zo a faɗa maka to ga fa hanyar da sai ka rayu akan ta sannan kake iya cimma wancan abun. Shi kuma as-siratu a yare na larabci shine at-tariqu, hanya. Wa asluhu bis-sin min as-sart, asalin sa da sinun ne daga as-sart. Me as-sart? Wa huwa al-laqam, shine tsakiyar hanya. Wato al-Imam Busiri a cikin Al-Burda yana faɗa, yana cewa wato lokacin da yake magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana maganan cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadam ka'annama satara sataran lima katabat furuquha min badi'il khatt bil laqami. Daka al-laqamu shine tsakiyar hanya. Daka wa minhu summiya at-tariq, daga wannan ne aka kira hanya ake ce mata laqaman, tsakiyar hanya. To da haka hanya guda biyu ne a duniya. Sannan kuma ba za ka gane muhimmancin hanya ba sai idan an tashi alkiyama, domin a lahira hanya biyu ne kadai, ba wata hanya wallahi sai wannan. Ba wanda za ka gan shi a lahira yana yawo bai san inda zai shigo, shi ɗan iskar lahira ne, wallahi bai yi wa. Ko dai ka ga mutum a hanya zai tafi aljanna, ko ka ga mutum a hanya zai tafi ina? Wuta. Ɗayan biyu ne. Wayannan hanyoyin yanzu da idan an tashi karatu kowa sai ya zaɓi hanyar da ta masa ya tafi gida. So nawa ne daga cikin mutum idan ya tashi ya biyo ta nan, ya bi ta nan, ya koma inda ya fito, yake lissafa wannan a matsayin ni'ima? Amma sai da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan a matsayin ni'ima a Qur'ani, ya ce allazi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha, ya shimfida muku ƙasa, sannan kuka zo kuka tsatsara hanyoyi a cikinta, ka biyo ta nan, in ka tashi ka bi ta nan. Amma a lahira ba haka ba ne, hanya biyu ne kaɗai rak, ko hanyar aljanna ko hanyar zuwa wuta. Shi yasa akwai wa'inda Allah zai ce musu uhushurul ladina zalamu wa azwajuhum wama kanu ya'budun, sai ya ce min dunillahi fahaduhum ila siratil jahim. Zai ce bayan an tayar da su, amma su a shiryar da su hanyar da za ta kai su ga jahim. Kuma idan mutum yana so ya gane haka da kyau, cewa duk wanda ya kuskure ya saki hanya tun daga duniya aka tafi lahira, sai ya sha bakar wahala. Ka bari ka shiga garin da baka sani ba, ai maka kwatancin hanya, sai ka sake ta, sai ka kama wata. Wanda nake wannan maganar da su masu shiga Abuja, su za su gane misalin da nake da kyau. Idan ka shiga Abuja da an ce maka ga hanya, in ka je ta ƙarƙashin gada ka bi kaza, wallahi da kai kuskure in ba sa'a ba sai ka tafiya kilomita 10 kafin ka ɗaukan hanya. To idan a duniya in ka kauce wa hanyar da ya kamata ka bi, ka sha wuya. Wanda a duniya ya kauce ma hanyar da ya kamata ya bi ya tafi gaban Allah haka, ai kaga sai da hali kuma yi, sai yadda kuma hali yayi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Ya zo cikin Jami'ul Bayan an Ta'awil Ayatul Qur'an, Na Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Kathir ibn Ghalib al-Amiri Abu Jafar, Imam al-Mufassirina, wanda ya rasu hijira ta 310, yake cewa al-Imam at-Tabari ya ce ajma'atil ummatu min ahli at-ta'wil, malaman tafsiri gabaki ɗaya sun haɗu sun yi ijma'i, ya ce gabaki ɗayan su ala anna siratal mustaqima, idan an ce tafarki madaidaici, sai ya ce huwa at-tariqul wadih, ita ce hanya mabayyaniya, allazi la ijad fihi, wacce babu karkata tattare da ita. Wa kadhalika fi lughati jami'il arab, kuma haka maganar take ya ce a dukkan yaren larabawan duniya. Yace fa min zalika qawlu Jarir ibn Atiya, daga cikin wannan akwai maganar Ibn Jarir ibn Atiya da yake cewa amirul mu'minina ala sirati idza wajja al mawarid mustaqim. Allah madaukakin sarki wannan tafarkin ya wasafa shi da sifofi da dama a cikin Alqur'ani. Lokacin da mutane suka zo suka samu Annabi Dawud, Allah ya ce iddakalu alaihi faqalu salaman, wa iddakalu alaihi fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani baga ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqq wa la tushdid wahdina ila sawa'is sirat. Ka shiryar da mu zuwa ga tafarkin da yake shine madaidaici. Da haka a nan Allah sai ya kira shi ya ce masa sawa'as sirat. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun. Mutanen da ba su imani da ranar lahira ba su suke ja baya dangane da wannan tafarki na Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya kira su akan shi. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yake faɗa, wanda ya rasu hijira ta 751, ya ce wala takunu at-tariqu siratan hatta tatadammana khamsata umurin. Babu yadda za a yi tafarki a ce masa siratun mustaqimun sai idan ya ƙunshi abu guda biyar. Yace na farko, dole sai an samu alistiqamata, tsayuwa. Ita kuma alistiqama shine ka tsaya ba tare da karkacewa dama ko karkacewa hagu. Duk abin da Allah ya ce ba dan adam yayi, to shedan su ya zo masa ta ƙofa guda biyu, ko ta ƙofar ka ƙara ko ka rage. Idan Allah ya ce ayi abu, da wanda ya ƙara da wanda ya rage in sun yi duka Allah bai so, sai wanda ya tsaya daidai da yadda aka ce masa yayi. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi fastaqim kama umirta, kai ma ka tsaya kamar yadda muka yi maka umarni. Na biyu, wal isala ila al maqsud, hanyar ya zamanto zai kai ka zuwa ga inda kake nufi. Yanzu a nan cikin kowa menene babban manufasa? Bayan ya koma zuwa ga Allah ya tafi lahira ya shiga aljanna ba? To in hanyar da ka kama a nan duniya ba za ta isar da kai zuwa ga abin da kake nufi ba a lahira, to ba za a kira wannan tafarki a ce masa siratan mustaqima ba. Sannan na uku, ya zamanto akwai alqurb, yana da kusanci. Da haka zaka ga duk abin da Allah ne ya aiko annabi da shi da abin da wani ya zo da mutane da shi, idan ka haɗa shi da na annabin sai ka ga nashi akwai wahala, na annabin akwai sauƙi. Sai ka ga kuma hanyar shi doguwa ce, amma hanyar annabin ba ta da tsawo. Shi yasa yana daga cikin hanyar gane cewa Allah ne ya aiko annabi da wannan abun, da kaga mutum ya zo zai gallaza ma, zai saka cikin ukuba, to ka ƙyale shi. Galibin ma nasoshin Qur'ani Allah ce mana yake yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah so yake ya sauƙaƙa muku, ba tsananta muke ku sai ba. Sannan na huɗu shine wasa'atahu lil marina alaihi, hanyar ya zamanto tana da faɗin da kowa za ta iya ɗauka. Yanzu yau idan mutanen duniya kakaf ɗinsu kowa zai dawo ya rungumi addinin Annabi Muhammad, shin addinin yana da faɗin da ba zai iya ɗauka kowa ba? Amma da zarar kaga addini an taho da shi an ware, wannan na wasu mutane ne, wasu mutane bai dace su shiga ba, akwai maganan khawas, akwai maganan am, to kai hankali da wannan addini, ba addinin da Allah ya aiko annabi da shi ba ne. Sannan na biyar, wa ta'ayyunahu tariqan lil maqsudi, Sannan ya ayyana maka hanyar da ake nufi, ina ake so aje. Idan abu ya kasa bayyana waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, ba a kiransa a ce masa siratin mustaqim. Wannan matsalar, saboda yake tana da muhimmanci sama da kowane irin abu da ɗan adam yake tunani a rayuwarsa ta duniya. Hadisi ya tabbata a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, hadisin al-Imam Abu Hurairah, Allah ka ji kansa, Allah ka ƙare yadda da shi. Ya faɗa hadisul qudsi, ya ce Allah ya ce: "Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini." Na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Wali abdi ma sa'ala, bawa na yana da duk abin da zai roƙe ni. Idan mutum ya tsaya yayi takbiratul ihram ya fara sallah, sanda mutum zai fara sallah bai yi takbiratul ihram ba, sai da ya ɗauki duniya ya sanya ta wara a zaharihi, sannan ya watsi da ita, ya ce yanzu babu wani abu da yake da girma a gaban shi in ba girman Allah ba. Sannan ya shiga sallah ya fara ta. Lokacin da zaka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamidani abdi, bawana ya gode mu. Idan ka ce arrahmanir rahim, Allah zai ce asna alayya abdi, bawana yayi yabo gare ni. Idan ka ce maliki yawmiddin, Allah zai ce maka majjadani abdi, bawana ya girmama ni. A wata ruwayan zai ce bawa ya maida al'amari zuwa gare ni. Idan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce hazali wa li abdi ma sa'ala. Wannan dama matsayi ne da ni na cancanta da shi, kai kuma na maka alƙawari duk abin da ka roƙa yanzu zan baka. Yanzu a nan wajen da ba Allah ba ne da kanshi ya shiryar da mutane ga abin da ya kamata su roƙa, da an bar kowa aka ce to nan wajen yanzu duk abin da ka roƙa za a baka, billahi lazi wani mota 18 zai roƙa a wajen. Ba haka ba ne? Musamman yadda ake cikin yanzu fi sa'atul usrati nan, ai wani mota 18 zai ci ko 48 zai ci. Allah ga wannan nan tare muka taso, classmate ɗina ne, yanzu gidajensa da motocinsa ba sa kirkuwa, to Allah ko rabin nashi kama ne. Sai ba bar mutane haka ba, sai aka ɗora su akan cewa abin da yafi komai muhimmanci shine su roƙi ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu akan tafarki madaidaici. Wannan shine abin da yafi kowanne ga duk wanda zai yi sallah fa kullun, sallar na farilla kaɗai banda sallar nafila, sai ya nemi wannan abin so 17 a wajen Allah, yana cewa Allah ka tabbatar da shi akan tafarki madaidaici. Saboda da zaran kai kuskure ka koma zuwa ga Allah ba akan wannan tafarkin madaidaici ba, to shikenan kuma ka riga ka samu matsala sai yadda hali yayi. To shi yasa za mu ga shi kanshi Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa yana kan tafarki madaidaici ne, saboda duk abin da Allah zai yi shi akan tsari yake yin sa, kuma akan daidai yake yin sa. Wancan annabin ya ce wa mutanansa inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim. Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici. Kasancewarsa yana kan tafarki madaidaici shi yasa ya ce mana wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu, ga tafarki na nan madaidaici ku bi shi, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bi ƙananan hanyoyi da ke dama ko hagu, kuna bi abin da zai faru to zai raba ku da wannan hanyar tawa ne. Allah madaukakin sarki ya ce mana zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Sannan ya ce wa hada siratu rabbuka mustaqima, wannan shine tafarkin Ubangijinka madaidaici. Qad fassalna al-ayati liqaumin yatadhakkarun ko liqaumin yadhakkarun. Mun yi bayanin ayoyi daki daki amma ga mutane masu tunani. Sannan Allah ya ce alif lam ra, sai ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Wannan tafarkin al-mustaqim shi yasa Allah sai ya ce masa ila siratil azizil hamid, zuwa ga tafarki na wanda yake mabuwayi ne sannan kuma wanda yake ainihin wato abin godewa ne. Shi yasa za mu ga jayayyar da aka yi a gaban Allah da shedan. Shedan yayi rantsuwa ya nuna Allah yayi ma Allah wulakanci.
Qala, ya ce fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wallahi saboda batar da ni da kai ne kuma sai na zauna musu akan tafarki madaidaici. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sai na zo musu ta gaban su, sai na zo musu ta bayan su, wa an aymanihim wa an shama'ilihim, wala tajidu aktharahum shakirin. Haka shedan ya ce. To kaga abin da shedan ya rantsa ya ce billahi allazi sai ya zauna a wajen. Kaga in ba Allah ba ne ya taimake ka, to sai dai yadda hali. Shi yasa Allah ya faɗa masa ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Qala, sai Allah ya ce hada siratun alayya mustaqim. To shi yasa za mu samu yana daga cikin tafarki madaidaici Allah ya saka samu kanka a wannan rayuwar baka bauta ma kowa sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa Annabi Isa yake cewa mutanansa wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim. Ubangiji na shine ubangijin ku, ku bauta masa, kakku hada shi da kowa, wannan shine tafarki madaidaici. Ya faɗi wannan a cikin Suratul Ma'ida, sannan ya faɗi wannan a cikin Suratul Maryam. Allah ya ce mana alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Ban yi muku wasiya ba, ban yi alƙawari da ku ba cewa kada wanda ya kuskure ya bauta ma shaytan. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin. Shi shaytan gare ku maƙiyi ne kuma ƙiyayya a fili take. A yanzu idan mutum yayi sababin ka tafi kurkuku, aka ce an daure kare da rai, daga baya wani sababi yasa sai ka fito ka dawo, dan Allah duk da ka fito wannan mutumin waye zai iya sulhu tsakanin kai da shi? Eh, to wanda kuma wuta yake so ya kai ka ka dawwama a ciki ba, aka ga babu ma haɗi. Shi shedan wuta yake so ya kai ka ka dawwama a ciki. Shi yasa Allah ya ce maƙiyi ne mabayyani. Dan haka sai yake cewa wa anibuduni, ku bauta min, hada siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Sannan da ya zo magana Annabi Isa ya ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'uni, hada siratun mustaqim. Sannan ya faɗi irin wannan. To shi yasa za mu samu a Qur'ani Allah madaukakin sarki na farko yana tabbatar da cewa shiriya ta shi, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tabarki madaidaici. Ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alayha, sai ce qul lillahi al-mashriqu wal maghribu yahdi man yasha'u ila. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tabarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu. Sannan da ya faɗa ya ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa mundirina, sai da ya je ƙarshen aya sai ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran mu zuwa ga gidan aminci shine aljanna. Sannan wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Yace laqad anzalna ayatin bayyinatin, mun saukan muku da ayoyi bayyanannu. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan ya ce walladina kadzabu bi ayatina, wayanda suka ƙaryata ayoyin musummun wa bukumun fi dhulumat, man yashi illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Wanda Allah ya ga dama sai ya sanya shi akan tafarki madaidaici. Haka ya faɗa a cikin Suratul Hajji, ya ce wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minuna bihi fatukhbita lahum qulubuhum wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah shi yake shiryar da waɗanda suke masu imani ne zuwa ga ainihin wato tabarki madaidaici. A Suratul An'am da ya lissafo annabawa guda 18, tun daga watilka hujjatuna atinaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala al-alamin. Da ya gama sai ya ce wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce wa'annan annaba mu ne muka shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Haka Allah ya ƙara cewa falladina amanu billahi wa atasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, zai shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Shi yasa za mu ga Annabi Ibrahim da ya tashi zai kira farko ga babansa, daga cikin abin da ya ce masa, ya ce masa: ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahadika siratan kashi kabini, baba zan shiryar da kai zuwa ga wani tafarki wanda yake ainihin wato madaidaici ne. To shi yasa Annabi Muhammad a ƙarshe a cikin suratul Taha Allah ya ce kul kullum mutarabbisun fatarabbasu fasata'lamuna man ashabus siratis sawi wa man ihtada. Sannan Allah ya ce kul kace innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millati Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikina. Sannan Allah ya ce masa yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin, annabi yana kan tafarki ainihin wato madaidaici. Sannan ya ce masa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya shiryar da kai kan tafarki ainihin wato madaidaici. To da yayi maganan ya shirya annabi akan tafarki madaidaici, bai kyala annabin shi kaɗai ba, sai da ya hada da sahabban Annabi Muhammad. Da ya ce wa'adakum Allahu maganima kathiratan ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum wa litakuna ayatan lil mu'minina, sai ya ce wa yahdiyakum siratan mustaqima, dan Allah ya shiryar da ku zuwa ga tafarki madaidaici. Haka duk wanda yake so ya taba abin da ya shafi sahabbai, dama bai yiwa sai ka fara taba na annabin sannan zaka taba nasu. Sannan Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatul lahi wa fiikum rasulu, sai ya ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Sannan Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'ana ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukfuna min alkitabi. Ya ku ahlal kitabi, Allah ya ce annabinmu ya riga ya zo muku kuma yana bayanin akan mafi yawancin abin da kuka ɓoye na littafin ku ba ku yin bayani. Sannan wa ya afu an kathir, ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Sai ya ce ya hadillahu man ittaba'a ko ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah yana shiryewa da wannan duk wanda ya bi, wato ya hadi bihi Allahu, Allah yana shiryewa da shi shine man ittaba'a ridwanahu, duk wanda ya bi yardarsa, subul salami, zuwa ga tafarkin da yake na tsira ne. Sannan wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idnihi wa yahdihim ilayhi sirat wa yahdihim ila siratin mustaqim. Sannan yana shiryar da su zuwa ga ainihin wato tafarki madaidaici. Shi yasa za mu samu Annabi Ibrahim, Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Allah sai ya ce shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin. Allah ne ya zaɓe shi sannan ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan Allah ya ce walaqad mananna Musa ko walaqad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim wa nasarnahuma fakanu humul galibina wa nasarnahum fakanu humul galibina. Allah ya ce wa atainahumul kitaba al-mustabina, sai ya ce wa hadainahum as-siratal mustaqim, mun shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan Allah ya buga misali mafi muni ga wanda yake yana kan tafarki madaidaici ga wanda ya karkace masa, ya ce wa daraballahu masalan rajulain ahaduhuma abkama la yaqdiru ala shay'in mimma wa la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu. Allah ya buga misali na mazaje guda biyu, ya ce ɗaya daga cikin su abkamu ne, bebe ne, la yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan kowane irin abu, kuma shi nauyi ne akan mai gidan shi. Aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, duk fuskar da mai gidan ya tura shi in ya dawo to da sharri zai dawo, ba zai dawo da alheri ba. Allah ya ce hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim, za su yi daidai da wanda yake ainihin wato yana yin umarni da adalci sannan yana kan tafarki madaidaici? Ba za su zama ɗaya ba.
Idan baka gane wannan misalin baka tafi cikin Suratul Mulk da Allah ya ce afa man yamshi mukibban, yanzu wanda yake tafiya a kibi ala wajhihi ahada an man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, za su zama ɗaya? To in kana so ka gane misalin da kyau, idan an tashi karatun nan ka kifa fuskar ka a ƙasa. Idan ka kifa fuskar ka a ƙasa, sai ka samu wasu ƙatti ka ce su ja ka a ƙasa su kai ka gidanku. Yanzu da kai da aka kifa fuskar ka a ƙasa aka ja ka a titi ana so a kai ka gida, da wanda ya tashi ya san cewa nan zai bi, yana kallon abin da ke damansa ko hagunsa da abin da ke zuwa ta gaba wanda zai cutar da shi, za su zama ɗaya da wanda yake kifa a fuskarsa jan shi aka yi? To haka fa shine bambancin wanda ke rayuwa akan tafarkin Allah na ƙwarai da wanda ya karkace ma tafarkin Allah. Allah ka samu rayu akan tafarkin sa madaidaici kafin mu koma ainihin wato zuwa gare shi. Shi yasa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari sai ya ce siratun mustaqim ya'ani tariqan la wajhi fihi, sai ya ce huwa dinul lahi al-qawi, shine addinin Allah mai kakki, allazi ikhtarahu li ibadihi wa shara'ahu lahum, wanda Allah ya zaɓe shi ga bayi sannan ya shar'anta shi gare su. Yace wa zalikal islam wa ma'ana qawluhu wa la hadainahum siratal mustaqima, ya ce law waffaqnahum lis-siratal mustaqim, da mun sai mun datar da su zuwa ga tafarki ainihin wato madaidaici. Shi yasa Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaib nashi shine at-Tafsirul Kabir ya ce wala hadainahum siratan mustaqima, malamai sun yi magana guda biyu. Yace na farko anna siratal mustaqima huwa ad-dinul haqq, shine addinin gaskiya. Yace abin da yake kwatankwacin wannan da Allah ya ce wa annabi wa innaka latad'u latahdi ila siratin mustaqim, sai ya ce siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Nabi ya ce annahu as-siratul ladhi huwa at-tariqu min arsatil qiyama, shine hanyar da ita ce wato hanyar da mutum zai kama zuwa ga filin alkiyama. Wadalika li'annahu ta'ala zakarahu ba'da dhikri thawabi wal ajr, saboda wannan ya faru sai da Allah ya ambaci sakamako da ladan da zai bayar, sannan sai ya faɗi. Da haka akwai talazu tsakanin tafarki madaidaici a duniya sannan kuma da sakamakon da mutum zai samu a lahira. Da kayi kuskure ka kauce wa tafarkin Allah madaidaici, to shi kuma kuskuren da zaka yi ka samu kanka a waje mara kyau a lahira. Da kayi sa'a ka samu kanka akan tafarki na daidai, to shine abin da zai sa kuma ka samu kanka a cikin waje wanda yake ya dace a lahira idan an koma zuwa ga Allah. Shi yasa mutanen duniya za a dara su gida biyu ne a cikin Suratu Zumar. Haka Allah ya ce wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumuran, za a raka wanda suka ji tsoron Allah zuwa aljanna jama'a jama'a. Kaga in kai gaba can akwai wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumuran. To wasu za a yi nan hanyar da su, ba fa nan hanyar nake nufi ba, a'a ba nan ba, ina nufin wasu za a yi dama da su, wasu kuma za a yi hagu. Domin akwai ashabul maimana sannan akwai ashabul mash'ama. Hanya biyu ce kawai, ko dai ka ganka a lahira an cacime ka za a yi wuta, Allah ya kiyaye, ko ka ganka za ka tafi hanyar aljanna. To gwargwadon kuma irin hanyar da ka zaɓa a nan duniya ka rayu a kanta, gwargwadon kuma irin hanyar da za a zaɓan maka a can a yi da ita. Domin Allah ba azzalimi ba ne. Shi yasa wannan kasan na farkon Allah ya ce wasiƙan ladina taqaw ila aljannati zumuran, za a raka wanda suka ji tsoron Allah zuwa aljanna jama'a jama'a. Saboda ai aljanna hanya ce, ai hanya ce zuwa aljanna. Hatta idza ja'uha, ko da za su je, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe kofofinta, su kawai ake jira. Kuma kafin a ƙarasa da tafiyar shekara ɗaruruwa ana jiyo ƙanshin aljanna. Dan wanda za su mara kiya mala'iku ne, ana tafiya rangai-rangai, ana fira, ana tattauna irin bala'in da aka tsallako a duniya. Faƙala lahum khazanatuha, wanda aka sa ya tsare aljanna yana kallon su zai ce musu salamun alaikum tibtun, amincin Allah ya tabbata gare ku, kukan kun ji daɗi, fadkhuluha, ku shiga cikin ta kuna masu dawama. Allah ka sa muna ciki. To wannan shine aya ta gaba. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk mutumin da ya bi Allah Sannan ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa ulaika, irin wa'annan, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyina, annabawa, was-siddiqina, da siddiqai, wash-shuhada, da shahidai, was-salihina, sannan da mutanen kirki. Wa hasuna ulaika, ka ya kyautatu wa'annan su zaman to rafiqa, su ne abokan tafiyar mutum. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Da haka wannan wawan ɗin, wasu suka ce wawan ce isti'nafiya, sabon zance za a fara. Wasu suka ce a'a, wawan ce atifa akan abin da ya gabata a baya. Man kuma ismu shartin ne lil aqil, tajzimu fi'layn mudari'ayn mabniin ala sukun. Al-ula fi'l ash-shart was-thani jawabuhu wa jazaohu fi mahall raf'in mubtada. Laka yuti fi'lun mudari'un ne majzumun biman wa alamatu jazmihi as-sukun, lakin hurrikat al-kasra littaqa'u as-sakinain, wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, sannan wa huwa fi'l ash-shart. Lafzul jalala Allahu shine maf'ulun bihi wa huwa ma'tufun, alwawu harfu atfin, war rasul, sannan sai zamanto alwawu harfu atfin, ar-rasul ma'tufun akan Allahu. Sannan jumla wato wa man yuti Allah war rasul, wanda yabi Allah yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da haka zai zamanto fa'u sai ta zamanto ita ce waqi'a fi jawabin shartin nan man. Ula'i sai ya zama ismul ishara mabniun alal kasri fi mahalli raf'in mubtada. Wal kafu ko kace lil bu'ud ko lil khitab ko lil imad, duka malaman nahwu suna faɗa. Ma sai ya zamanto zarfu makanin ne wa huwa mudafun, alladhina ismu mawsulin ne mabniun alal fati fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Da haka shibhu jumla ma alladhina shine fi mahalli raf'in khabar na mubtada na ulaika. Daka wal jumlatu ismiyya fa ulaika ita ce fi mahalli jazmin jawabin sharti wa jaza'uhu. Sannan wal jumla wa man yuti illaha war rasul fa ulaika gabaki ɗayanta ita ce fi mahalli raf'in khabar na mubtada na man. Ina fatar an fahimta. Ba wanda zai fahimci abin da nake nufi sai ɗaliban da wannan ainihin wato fagen su ne. Dan haka Ibnu Kasir ya kawo sababin nuzul akan wannan matsalar da yawa a cikin tafsirin shi. Na farko daga Sa'id bin Jubair yake cewa ja'a rajulun min al-ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wajen Annabi, wa huwa mahzunun, yana tare da bakin ciki ƙwarai. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce masa, ya fulan, ya kaiwa ne, mali araka mahzunan, me yasa nake ganin ka cikin bakin ciki da yawa ne? Fa qala, sai ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, shay'un, wani abu ne, fakkartu fihi, nake tunani akan shi. Fa qala, sai Annabi ya ce masa, ma huwa, to me kake tunani? Qala, sai ya ce, nahnu nagdu alayka, mukan yi sammako mu zo wajenka, wa naruhu, sannan mu yammaci mu zo wajenka, nanzuru ila wajhika, muna kallon fuskarka, wa nujalisuka, sannan mu zauna tare da kai, wa gadan turfa'u ma annabiyina fala nasilu ilayka. Yace gobe alkiyama ina tuna cewa zaka shiga aljanna, ko da mu mun shige ta, kai kana tare da annaba, babu yadda za a yi darajar mu ta samu mu iya kai inda kake. Falam yarudda an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama shay'an, Annabi bai ce masa komai ba. Fa atahu Jibril bi hadhihi al-aya, da ya gama magana sai Jibril ya zo da wannan ayar. Allah sai ya ce, wa man yuti Allah, wanda ya bi Allah sannan ya bi manzon Allah, to fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Wannan yana tare da wanda Allah ya masa ni'ima, annabawa da siddiqai da shuhada da mutanen kirki. Wannan yana daga ciki. Sai ya karanta ainihin wato wannan ayar. Sannan ya tabbata daga wato an al-Aswad an Aisha qalat, take cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya Rasulullah. Wani mutum ya zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulullah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wallahi na fi son ka sama da yadda nake son raina, wa ahabbu ilayya min ahli, kuma na fi son ka fiye da yadda nake ƙaunar iyalina, Wa ahabbu ilayya min waladi, kuma na fi ƙaunarka fiye da yadda nake ƙaunar ‘'ya'yana. Wa inni la akunu fil baiti fa adhkuruka, ya ce ina gida nakan tuna ka in taso. Yace fa ma asbiru hatta atiyaka fa anzur, bana yin haƙuri sai na taso na kalle ka. Idan na kalle ka, ya ce sai hankali na ya kwanta, sai in koma gida. Yace wa in zakartu mauti wa mautaka, ya ce amma in na koma gida in na tuna zaka mutu zan mutu. Yace arabtu annaka idza dakhalta aljannata rufi'ta ma annabiyina, ya ce na san cewa za a daga ka tare da annabawa ne. Wa in dakhaltu aljannata, koda ni na shiga aljanna, khashitu alla araka, ina jin tsoro a ce aljanna ma ba dan gankawa. Kaga yanzu idan kai ne in ka shiga aljanna ba shikenan ba, kan ma kaga kowa kowa ya ta kansa mana. Eh, bayan an gama yaƙin Uhudu, ku kalla fa sahabbai fa yadda suke ƙaunar Annabi sallallahu a'a shiga aljannar ma ita kanta, a'a inda ma za su shiga aljanna in babu haɗuwa da shi a can suna ganin har yanzu akwai matsala. Ansar mutanen Madina, bayan an gama yaƙin Uhudu matsala ta faru, wasu sun yi kusakurai, wannan dalilin ya ja aka kashe mutum 70 suka yi shahada. Ya kamata annabi ya musu mu'amala ta gallazawa, amma sai bai ba. Sai da Allah ya kalle shi ya ce fa bima rahmatin minallahi, saboda tausayin da kake da shi daga wajen Allah ne yasa kake tausasa musu. Da annabi yana da kaushin zuciya da mummunan hali, da sahabbai kowa ya watsa ya bashi guri. Da haka in sun maka abu ka yafe musu, idan kuma ni Allah suka maka nema in yafe musu, sannan ka kira su ka dinga shawara da su. Bayan da aka gama yaƙin Uhudu, aka naɗo tawaga ta taron mutane su zo su samu annabi a gida, cewa ruwan Madina ba shi da daɗi bai shawwa. Abin da ya kawo su, bari su zo su annabi magana, Allah ya canji yanayin ruwan Madina daga mara daɗi ya kawo mai daɗi. Da suka zo suka zauna, annabi ya fahimci buƙata ce ke da su, ya ce ku jira na bari in shiga gida in fito. Ya ce amma yau ina tabbatar muku babu wani abu da za ku roƙa ko menene shi sai na amsa muku. Da ya shiga gida, tun da suka ji an ce to babu abin da za a roƙa sai an amsa, dan Allah yanzu in mu ne za a yi, ya Rasulullah harkokin kasuwanci sun tsaya fa, ya Rasulullah ya ce yanzu fa abubuwa ba sun tsatsaya fa. Da ya shiga gida suna tattauna sai suka ce da labarin mutum bai sashi da sashi, shin iyayenmu na baya kafin mu ba wannan ruwan suka sha suka girma ba? Aka ce yi. Suka ce to tunda annabi ya ce babu wani abu da za mu roƙa sai ya lamunce mana yau, sai ya amsa mana, to mu mun ittifaki in ya fito mu nemi abu ƙwaya ɗaya kawai a wajen shi. Da annabi ya fito me suka nema? Da ya zo ya ce me buƙatar ku, ku nema za a yi muku ko menene? Cewa suka ya Rasulallah ka neman mana kawai, muna so ka neman mana a wajen Allah kusanci da kai a aljanna. Abinda suka nema kenan. Kaga yanzu mu ne yanzu ai ba kowa ba ne za a ce to duk buƙatar da kake da ita ka nema. Na tabbatar yanzu mafi yawancin mutane wani zai ce a hankali a hankali a nemi can din, a hankali a hankali. To shikenan, falam yarudda alaihi annabi sallallahu alaihi wasallama hatta nazalat alaihi. Annabi bai ce masa komai ba har sai da wannan aya ta sauka. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina, har zuwa ainihin wato ƙarshen aya. Hakanan ya tabbata daga Rabi'at bin Ka'ab al-Aslami annahu qala, ya ce kuntu abitu inda annabi sallallahu alaihi wasallama, ina bacci wajen annabi wata rana, fa ataituhu bi wudu'in wa hajatihi, sai na zuwa annabi da abin da ya kamata ya alwala kuma ya biya bukatarsa. Fa qala li, sai annabi ya ce min sal, ka nema abin da kake so za a baka. Fa qultu, sai na ce ya rasulullahi as'aluka murafaqataka fil janna. To tunda ka ce in nema abin da nake so za a bani, To ni na neman ka neman mun a wajen Allah kusanci da kai aljanna. Fa qala, sai annabi ya ce masa: aw ghayra zalika, ko dai zaka nemi wani abu? Qultu, sai ya ce: huwa zaka. Yace wala ba abin da zan nema an ba wannan ba. Qala, sai annabi ya ce masa: fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ka taimake ni akan kankin kanka da yawaita ainihin wato sujjada. Wa azamu min hada kullihi bishara, mafi girman wannan gabaki ɗaya shine abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim da wasu littattafai, wanda ya zo ta hanya mutawatiri daga jama'a daga cikin sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su'ila arnanir rajuli, aka tambaye shi: ya Rasulullah, me zaka ce dangane da mutumin da yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bihi, yana son mutane amma bai haɗu da su ba har yanzu? Faqala, sai annabi ya ce: almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Qala Anas, Anas dan Maliku ya ce: fama fariha almuslimuna farhahum bi hadha alhadith, ya ce musulmai ba su taba farin ciki ba irin farin cikin su da maganar da annabi ya faɗa akan wannan maganar da ya faɗa. A wata ruwayan Anas dan Maliku yake cewa: inni la uhibbu Rasulallahi, ya ce wallahi ina son annabi, wa uhibbu Ababakar wa Umar radiyallahu anhuma, ya ce sannan ina son Abubakar, sannan kuma ina son Umar. Yace wa arju anna Allah yab'athani ma'ahum wa illam a'mal ka amalihim, ya ce ina fatan Allah ka tashe ni da annabi da Abubakar da Umar, ko da aiki na bai kai nasa ba, Allah ka tayar da ni tare da su. Haka Anas dan Maliku ya ce, mu ma Allah ka tayar da mu tare da su. Kuma duk tsiyarka, duk bala'inka, baka da yadda zaka yi. Yanzu annabin yana kwance a kabari, ga Abubakar ga Umar, baka da yadda kai. Ya qul mutu bi gaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Kuma in annabi aka tashi alkiyama, ba ya ce shi zai fara tashi daga kabari ba? Kai ka san na dama da hagun su za su biyo bayan shi. In zai je kwankwasa aljanna, kwankwan kwankwan, a ce waye? Ya ce ni ne. Kai ka san wanda ke bayan shi a lokacin, kai ka san. To haka Anas dan Maliku ya ce yana san Abubakar, yana san Umar, ya ce ko da aikin shi bai kai nasu ba, yana so Allah ya tayar da shi ainihin wato tare da su. To wannan yana ciki. Da haka Allah sai ya ce wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. Wannan yana daga cikin abu guda uku da Abdullahi dan Abbas ya faɗa a Qur'ani, ya ce duk wanda ya ɗaya Allah bai so sai ya ɗaya. Yace Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce wa qimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku bara zakka. Duk wanda yake da kuɗi ya shaƙe kuɗinsa ya ƙi yin zakka, to sallar ma ya bari, Allah bai da buƙata sai ran da ya yadda zai ba da zakka. Na biyu ya ce Allah ya ce anashkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, ka gode min sannan ka gode ma iyayenka. Duk wanda ya ce zai gode ma Allah, godiyar da zai ma Allah, Allah bai da buƙatar ta sai ranar da ya yadda zai yi ma iyayensa godiya, sannan Allah yake da buƙatar da godiyar da zai masa. Sannan na uku ita ce wannan: duk mutumin da ya ce zai ba Allah, to biyayyar da zai ma Allah, Allah bai santa sai in ka yadda zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka shi kuma ta'a, wanda nan fi'ilin yuti, saboda daga ata'a yuti'u ne, masdarinsa shine ita'atan, wato shine ainihin wato ita'a. Idan an ce ata'a, wato suna ne wanda su Larabawa ke cewa ata'ahu yuti'uhu. Daka ta'atun da kuma masdar na ita'a dukkan su an ciro su daga fi'ilin tawa'a allati tadullu ala al-ishab wal inqiyad, wanda ke nuna cewa ka lizumci mutum sannan ka jawo duk abin da ya ce maka kai zaka, in ya ce ka bari zaka bari. Shi yasa yuqalu, akan ce ta'ahu yatu'uhu taw'an, shine idan qada ma'ahu wa mada da amrihi. In ka jawo zuwa ga mutum sannan in ya zartar da abu komai ya ce kai zaka yi. Wani mawaki yana buga misali wajen da'a, yake cewa qalat wa qad sa'alat an hali ashiq, qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha, billahi sifhu wa la tanqus wa la tazidi, fa qultu law kana rahana al-maut min zama'in wa qulti if an wurdihi al-ma'a lam yarid. Wani ne yake tambayar abokin shi wata budurwa, ya ce dan Allah ina so ka mun bayani wai take bala'in suna ne.
Sannan kuma ya take kaza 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 kaza, shine yake cewa qalat, ta ce, wa qad salat an hali ashiqiha, tana tambaya dangane da mutumin da ta san yana begenta, yana santa. Tace billahi, ina haɗa ka da Allah, abokin take tambaya, tace sifu, ka siffanta yadda abokinka ke sauna, wala tanqus wala tazidi, dan Allah kar ka ƙara kakka rage. Yace fa qultu, ni kuma abokin sai na ce, law kana rahana al-maut min zama'in, da za a kawo ruwa wannan masoyin naki saboda tsabar sanki da yake, gashi ya kai gargara ya kusa mutuwa saboda tsabar jin ishi. Wa qulti, ke kuma ki ce masa qif, ka tsaya, an wurudil ma'i, kakka sha ruwan nan. Yace mata lam yarid, wallahi ba zai sha ba saboda tsabar sanki da biyayya da yake miki. To shi yasa za mu ga a cikin Alqur'ani galibi Allah bai yawaita zubo ayoyi ba akan aso annabi, sai dai abu manzon Allah. Aya guda ɗaya ce ta yi ishara: Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Sai Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Galibin ayoyin Qur'ani sai dai su ce abu annabi, saboda duk wani mutum da ka samu mutane na san shi, sai ka samu akwai dalilin da yasa mutane ke san shi. Wani zaka samu yana da ilimi ne, wani yana da jarumta ne, wani yana da gaskiya ne, wani yana da amana ne. Wannan kwalitin ƙwaya ɗaya kaɗai za ka samu saboda shi ake son cikin mutane. To dukkan wani kwaliti da zai sa ɗan adam ya ƙaunaci ɗan adam saboda shi, idan ka ɗauko Annabi Muhammad ka ce za ka gwama shi da wani, za ka samu na wannan mutumin akwai tawaya, na annabi akwai kamala. Sannan galibin mutane ba ka samu sun haɗa wannan kwalitin duka, amma shi ya haɗa duka. In dai kyau ne, kana ganin shi saboda zubin da Allah ya mai, zaka ji ya kamata a su wannan mutumin ne. In wajen haƙuri ne, babu kamar shi. Idan kyauta ce ke sa a so mutum, to shi zai maka kyautar da ba za ka ƙara talauci ba. Idan haƙuri ne, in amana ne, in gaskiya ne, in duk abin da ka sani wani dalili da ke sa ɗan adam ya ƙaunaci ɗan adam saboda shi, to na dukkan ragowar mutane akwai tawaya a ciki, amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika 100% babu tawaya a ciki. To shi yasa sai Allah a Qur'ani sai yake maimaita ayoyi da dama cewa a ba annabin, dan biyayya ga annabin ita take hukunta ana san annabin ko ba a san shi. Kana da mata guda biyu, kowace ta yi da'awa ta ce tana son ka, amma wannan duk abin da ka ce mata ta yi za ta yi, da ka ce mata ta bari ta bari. Wannan kuma da gari ya waye, in ka ce gaba za a yi, ta ce baka isa ba, yamma za a yi. In ka ce da yamma, to gaba ɗin za a yi, kuma ta ce baka isa ba, ga inda za a yi. A aikace a cikinsu wace ce take nuna maka cewa tana son ka? A aikace, ba a baki ba. Ka san akwai soyayya ta baki, mutum ya ce maka daɗin baki, amma an jima ka ce masa nan za a yi, ya ce maka ba za a yi nan ba. Shi yasa akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal. Akwai wanda suke ƙaryata annabi bi lisanul maqal, a ce annabi ya ce su yi, su ce ba za su yi ba. Akwai kuma bi lisanul hal, su ba faɗa suka yi da baki ba, amma halin su na nuna haka. Yanzu fankan nan gata tana juya, idan na ce wani ya miƙo min ita, ya kalle ni ya ce ba zai miƙo ba da baki, wannan lisanul maqal. Amma in na ce da Allah miƙo min fankan da kana ji na kai banza da ni, kai kan baka ji ni ba, lisanul hal ɗinka me yake nuna? Ba zan miƙo ma ba, shine lisanul hal ɗin. To akwai wanda suke mu'amalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan mu'amalar. To shi yasa za mu ga Alqur'ani Allah madaukakin sarki yana maimaitawa cewa man ata Allah wa rasulahu wa amila bima amara bihi wantaha amma nahaya anhu.
Shine abin da malamai suka ce, wanda ya bi Allah ya bi annabi, sannan ya aiki da abin da suka yi umarni, sannan ya hannu da abin da suka hannu akan shi. Za mu samu a Ƙur'ani Allah yana ce mana amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Bambancin sahabbai kenan, su sun ji, sannan jin ya haifar musu da aiki. Ba ji ba ba me ba aiki. Su ba haka suka mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ya ce musu waskuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bi id qultum sami'na wa ata'na, lokacin da kuka ce kun ji kuma kun bi. Allah ya ce mana qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ku bi Allah, ku bi annabi, in kuka juya baya Allah bai san mutane kafirai. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ku bi Allah sannan ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko Allah madaukakin sarki ya muku ainihin wato rahama. Allah kai mana rahama. Na fara karatun yanzu yanzu da na ga mai daga yana nuna min cewa lokaci yayi. To kuma dama ko da aka fara karatun gubaru ta zo ta danta da kura ita ma. To saboda haka mutane za su yi haƙuri, tunda ana magana ne akan abin da ya shafi biyayya ga Annabi Muhammad. To muna ganin ba gaba bace da ya kamata a karanta ta sar a zo a wuce, abu ne da ya kamata a bi shi a hankali a hankali, dan tsirar a nan wajen take. Ba wanda zai je lahira ya tsira wallahi sai ya bi manzon Allah. Duk wanda aka je lahira baka hango shi ba a wuta, to abin da ya ja mai matsala kin bin annabi shi yasa. Kuma duk wanda bai ba annabi aka tafi lahira, wallahi in ka je ka jahannama ka leka baka gan shi ba, to kaɗan da aka ta hayaki ne tana matsiyaci, amma sai ka gan shi daga wallahi. To saboda haka Allah ya sa mu zamanto masu biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa mu rayu akan sunnar shi, sannan mu mutu akan ta irin yadda su Shehu Usmanu suka yi. Allah ya ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Da haka abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.